Da za a samu ƙaiƙayin gero a jiƙa shi ga ainihin gidan da aka kai jaririn da mahaifiyarsa ta rasu, ko da tsohuwa ce ta ɗauki jaririn nan, in ta samu wannan jiƙon ƙaiƙayin geron tana shafawa a mama, tana kuma shan ruwan, to za ka ga izuwa ɗan ƙanƙanin lokaci mamanta ya ɓuɓɓugo da ruwa wanda jaririn zai kama ya dinga sha, ko da wannan matar ta daina haihuwa. Yana daga cikin tasiri na ainihin mata idan suka samu lalacewar ƙirjinsu, suna buƙatar ƙirjin nasu i gyaru, to sukan samu ƙaiƙayin gero su dinga jiƙa shi suna sha, suna shafawa. Sannan sai a samu geron shi kuma sai a niƙe shi, sai a dinga amfani da shi. In aka niƙa garin geron ba har da dusarsa a ciki, aka niƙe shi, sai a ɗan soya shi sama-sama. In dai za a dinga sha, zai zama ana ainihin wato zubawa a nono, a fura, a kunu, a yagot, ana shafa wancan ainihin ruwan jiƙon ƙaiƙayin gero, ana kuma shansa gwargwado, ko da cokali 3 safe, 3 rana, 3 dare, ko ɗan ƙaramin kofi. In ba za a iya sha ba, a zuba zuma ko a zuba shuga ana sha. To insha Allahu yana iya gyara ƙirjin mata, wanda in Allah ya yarda zai ƙara musu ingancin lafiya. Yana daga cikin amfanin gero, shi gero wato duniyar bincike ta miƙa shi akan iya gero kaɗai za ka iya ƙone ƙwayoyin cututtuka da treatment da shi sama da ƙwaya 70. Gero za ka iya amfani da shi, iya cin gero kawai zai ɗauke matsala na cutar ciwon ƙashi. Gero ina sanya farin ciki da nishaɗi a cikin jikin ɗan adam. Shi isa a da idan aka yi rasuwa, kafin a kai mamaci za a kawo gero a sanya shi a turmi a dinga dakawa ana niƙawa, ko a sanya shi a ainihin dutsen niƙa, sannan a fito da shiwa wato garin gero. Matan mamatan da 'ya'yan mamatan da 'yan uwan mamatan ana raba musu garin geron, suna danƙasa, suna hambuɗawa a baki, suna sha, suna shan ruwa. Muhimmancin da yake kawowa, ina sanya nutsuwa, ina ɗauke baƙin ciki da damuwar mutuwar da aka yi ta tawasiɗar shan wannan geron kafin a kai mamaci. Ana kiran wannan abun da yare, ana kiransa jingil. Jingil. Da an mutu a ƙauye za ku ga an ɗebi gero an zuba shi a turmi, ga gawar can ana wankanta, su kuma nan suna daka gero. Saboda gero ina da sinadarin da ike ɗauke baƙin ciki, ina da sinadarin da ike ɗauke damuwa, ina da sinadarin da yake sa nishaɗi, ina da sinadarin da yake ɗauke ainihin yake sanya farin ciki, ina da sinadarin da yake canja aikin ƙwaƙwalwa, ina da sinadarin da yake canja aikin zuciya, ya zama waccan baƙin cikin da damuwar da ake yi saboda mutuwa ta wasiɗar shan wannan geron, sai ka ga duk da damuwar amma ba a samu mummunan haɗari a ƙwaƙwalwa ko zuciya. Ta mutuwa ana samun haukacewa, tafiyar hankali. Ta mutuwa ana samun mummunan ciwon zuciya. Sanadin mutuwa ana iya samun firgici da tsoro. Ta mutuwa ana samun rashin ainihin bacci. Mutuwa tana kawo ainihin damuwa, ya zama mutum gaba ɗaya ya susuce. To yayin da ake cikin wannan haɗari ko damuwa, to in dai za a dinga amfani da garin gero a daka shi a dinga rabawa 'ya'yan mamata, matan mamata, 'yan uwan mamata, wanda wannan ainihin mutuwar ta dake su, ta sanya su cikin tashin hankali, ta sanya zafi a jikinsu, Ta sanya gumi a cikinsu, ta sanya rashin bacci, ta wasu yin amfani da wannan garin gero, to za ga sun samu nutsuwa, sun samu haƙuri, sun samu walwala. Sai ka ga ta wasiɗar wannan geron an samu wafiƙa.